Dama 'ya'yan Afra guda biyu, shi wato abin da yake a ɗauke a cikin wannan wata kissa ce doguwa, shi Abu Jahal shi ya kashe babansu. To daman suna da akwai wato kissa biyu ce. Akwai wanda suke suna so su ɗau fansar ubansu da Abu Jahal ya kashe musu. Fansar ubansu. To akwai kuma wasu samari, Abdullahi ko Abdullahi bin Rawaha ne, na manta sunansu yanzu, sahabban manzala ne. Su kuma saboda irin abin da Abu Jahil yawa musulunci, irin abin da ya dinga cutar da manzala, suka sa a ransu cewar mutuƙar aka haɗu yaƙi su ko sai sun yi wa manzala maganin Abu Jahil. To shi sa da aka zo wajen yaƙin Badar, su ba wanda suke nema sai Abu Jahil, wa'annan guda hudun, da wa'ancan biyun da suke so su ɗau fansa, da wa'annan biyun da suke so su yi wa annabi maganin Abu Jahil. To sai zama na Allah da iko, ɗaya daga cikin wa'annan biyun da suke so su ɗau fansa da ɗaya daga cikin wa'annan biyun da suke so su yi wa annabi maganin Abu Jahil, sai su suka kiciba suka haɗu da Abu Jahil ɗin. Su biyu su suka kashe shi, ko kuma su suka yi mar raunin da ba zai iya tashi ba. Amma wanda ya ƙarasa shi Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi bin Mas'ud shi ma Abu Jahil ya taɓa mai wani abu a Maka, ya buga masa abin kwari da baka a har ya tsaga masa fuska, ya zo wajen manzala yana kuka, ga jini ji ya cika fuskarsa, manzala ya share mara, manzala yana cikin damuwar abin da aka wa Abdullahi bin Mas'udin, sai ga mala'ika Jibril shi kuma ya zo yana dariya. Manzala ya ce, Jibrilu, an mana wannan irin barna, kai kuma ka zo kana dariya. Yace zan fassara maka wannan dariya ya Rasulullahi, amma sai lokacin ta yayi. To shine lokacin nata bai yi ba sai a lokacin Badar din. Wayannan biyun da suka haɗu suke wa Abu Jahil wannan makaman, yana kwance a cikin jini wanda kawai mutuwa zai. To shine Abdullahi bin Mas'ud shi kuma Allah ya tura shi, ya ce ka je ka duba a kasassu wanda bai karasa ba, kai kuma ka karasa. Saboda Abdullahi bin Mas'ud yana da bashi da tsaho. Bashi da tsaho, mutum ne wanda yake ba mai tsaho ba, can ƙasa sosai. Ba na so in faɗi kalmar da ake faɗa saboda sahabin manzo Allah ne babba, amma mutum ne mara tsaho. To shi sa ba kowa ba zai iya yakar wannan babban mutum ba. To da ya to manzo Allah ya ce mara haka, sai ya zo sai ya samu Abu Jahil yana cikin kosoranin bashi. Shine ya hau kan kirjinsa ma ya zauna. Ya buɗe ido ya gan shi cewa ya ce, kai ɗan Mas'udu, kai ne ka hau wannan mahaya mai nauyi haka? In ji Abu Jahil. Ya ce to ya kake gani yanzu, me zaka ce ga abin da Allah ya yi? Sai ce me nake gani nan kamar taurari, ina ganin kamar tsuntsaye. Ya ce mala'iku ne Allah ya turo. Ya ce yau wani ne na san ba Muhammadu ba, sai dai Allah nasa ya turo madani. Haka Abu Jahil ya faɗa. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya zaro takobinsa ya ce takobinka ba ta iya yanka kaina ba, ɗau takobina ka yanka, ka kai wa Muhammadu ya gan shi da kwarjini, kuma ka gaya mar yanzu nake kinsa. Haka ya ce a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ya yanka kan Abu Jahil, bai ma iya ɗaukan kan ba saboda girma, ya huda hancinsa, ya ja shi da zare, yana jawowa yana zuwa gaban manzo Allah. Jibril ya zo ce ya Rasulullah, to ga dariyar da nake. Sanda aka yi mar miki a can ina dariya, kace dariya me nake? To na ga wannan ranar da za ta zo ne nake dariya, ga ranar ta zo. Abdullahi bin Mas'ud ya ga manzo Allah ga abin da ya ce. Manzo Allah ya ce dole Fir'auna na yafi na Musa. Shi Fir'aunan Musa da ya ga halaka ce ya amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila. Shi da ya ga halaka har ya ba da kai ma ya musulunta. Ya ba da kai ce ni ko Fir'auna na dole yafi na Musa saboda na fi Musa a wurin Allah. Shi gashi ya ga halaka amma sannan yake dada dilmiya. To shine magana da kake ba. Wataƙila za mu ja gaba. Amen. Na. Eh, haka yake a wajen kisa Isra'i. Ya abin yake? Ina jin baka zo sannan muka yi kisa Isra'i. Ashe ma manzo Allah ya tambayi Allah ya ce ya Ubangiji, na zo nan na ji muryar Abubakar. Kuma na ji an ce in dakata kana sallah. Sai ce murya Abubakar da kaji, Abubakar ba zuwa nan yi ba. Allah ya ce yayin da muka yi duniya da lahira da zaman har abada ba mai ɗebe ma kewa sai Abubakar. Shi yasa da ka zo nan ka samu kai kaɗai dai, sai muka yi mala'ika a take mai murya Abubakar dan ka ji murya abokinka ka nutsu. Yace sallah kuma da gajina ba sallah irin taku ba, rahama ce kawai na wajabta a al'umma. Allah ya gaya manzo Allah na ƙwarai. Na. Amin. Na. Na.
Binne 'ya'yansu mata.
Na.
To kamar ai musulunci ya zo ya samar da wannan, kamar wani jan hankali za a akan Faman da ake yanzu irin na neman 'yancin mata.
Irin wannan. Mai to ai wannan tambayar ta ga mai kauri mai ƙarfi ce. Yana tambaya akan kamar yanzu binne ƴaƴansu mata da Laraba suke yi, musulunci ya zo ya hana. Yace wani jan hankali da yanzu kamar yadda zaka ji dan yanzu domin duniya tana ta kururuwa cewar musulunci yana danne wa mata haƙƙinsu. Ai wannan babbar ƙarya kenan kuwa. Da ba ƙarya da tafi wannan, saboda mata da na sai ai ba wanda ya fito da mata ma ƴancin su ya nuna darajar sai musulunci.
Mata ina suka ga wani daraja in ba da musulunci ya zo ba? Kamar yadda yanzu gashi ake faɗa a ƙa'ida da a zamanin Larabawa, tun kafin zamanin Larabawa, Yahuda da mace biyan bashi ake da ita ba. Biyan bashi ake da mace. Da mace da abin da ka mallaka na kaya da dabbobi duk ɗaya ne. Za ka ɗau mace kai biyan bashi da ita. Musulunci da ya zo, su a wanda kafin musulunci ya zo, Laraba da suka zo, mace sun ɗauke ta za a biya buƙata ita a komai, amma ba komai bace. Kuma ma saboda wannan suna da wannan al'adar ta binne 'ya'yansu mata. Saboda su yanzu Laraba wani ari ne a wajen mutum ya ji yana da wato wani kamar ari shine kamar abin dariya ne a wurinsa, har a ce an haifa masa mace 'ya'ya uku, ɗaya mace, ta biyu mace, ta uku mace, to yanzu zai dinga kashe su. Shi abin kunya ne ma, kamar Allah baya son sa da ya bashi mata. Binne su suke yi. Musulunci ya zo ya hana wannan binne matan, ba wanda ya ba wa mata 'yanci irin musulunci. Amma yanzu ai da gangan ake cusa musu irin wani ra'ayin, ana cewa wai musulunci ya danne su dan su fito, domin ana so a raba su da imaninsu. Domin da zarar mace ta fito ta ce za ta haɗa kafaɗa da maza, ta rasa imani. Ba inda Allah ya yarda mace ta zo ta haɗa kai da mata, babu. Ai na gaya mana hadisin nan wanda wata mace ta zo ko wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune a cikin sahabbai, ta ce ya Rasulullahi, ni yar aiken matan Madina ce. Me suka aiko ki? Tace mu mun shawara mata mun ga wai wani alheri ne da mu, ba ma limanci, ba ma fita jihadi, ba ma yin wani abubuwa da maza suke yi da yawa wanda a nan suke samun duk abin da suke samu. Mu me Allah ya tanadar mana da za mu yi shi wanda za mu samu daraja a wurin Allah? Manzala da kansu kan ya bata amsa, sai da ya juya kalsa bai ce kun taɓa ganin mace mai fasaha irin wannan? Ta yi tambaya mafi fasaha, tambaya mafi muhimmanci a wurin mata. Sai ce to Allah ya tattara muku duk wannan abu da kika ga maza suna samu, ko Allah ya tara muku shi a waje ɗaya a wajen bin mazajen ku. Inna husli ihda kunna, inna husni tabaqul ihda kunna ya kafi zalika kullihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace kyakkyawan zama da ɗayan ku za ta yi da mijinta ta bi shi duk abin da ya ce ta yi ta yi, to ya isar wa mace komai. Za ta samu ladan limanci, za ta samu ladan jihadi, za ta samu ladan alƙalanci, duk abin da maza suke samu din a nan Allah ya tattare muku za ku samu. Saboda haka ba wanda ya ba mata wato yanci irin musulunci. Halakar da su ake yanzu ake yi, kuma abin saboda wanda ragamar yanzu misali ko a kaban Maka da Madina zaka ringa gani abin takaici, abin takaici, saboda yanzu wanda ragamar abin addinin take hannunsu ba kyakkyawan musulman ba ne. An fara yi amfani da wannan ƙwarai ko an fara karɓar wannan, domin yanzu zaka gani misali Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace zo tambaye ta ce ya Rasulullahi, in yi sallah a masallacin unguwanmu ko in zo nan masallacin ka in yi sallah a bayan ka, wanne yafi? Manzo Allah ya ce ki sallah a cikin ƙuryar ɗakin ki yafi ki sallah a cikin falon ki. Ki sallah a cikin falon ki yafi ki sallah a tsakar gidanki. Ki sallah a tsakar gidanki yafi ki sallah a masallacin unguwarku. Manzo Allah ya ce ki sallah a masallacin unguwarku yafi ki zo bayana ki sallah. Bayan sa ba, wanda sallah a bayan manzo Allah daman magana wannan ma babu. Amma ya ce saboda ita mace kullum so ake tana nan. To amma yanzu zaka je duk wanda ke zuwa umra yanzu ko yake yawan zuwa Maka zai gani akwai lokacin da kuna zaune kun zuma maza ma za a ce ku tashi mata za su zauna a wurin. Su fa da aka ce su zauna a gida. Har sun kai yanzu ana ba su dama a tashi maza daga inda mata za su zauna ba. Yanzu da aka ji har suna kururuwa cewar su to yanzu ma dai karewa an kawo wani tsari, duk da su hukumar Saudiya ta kawo wani saboda cunkoso da waye, amma yanzu kai namiji idan dai ba harami ne a jikinka ba, baka isa ka shiga kai dawafi duk sanda kake so, in dai kana da kayan gida. Amma mace duk sanda take so ta zo ta shiga, ta zo ta shiga. Wajen ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da so bi mata ake ba su lokaci da daddare da sassafe da asuba, sannan maza sun tafi gida da kuma da daddare. Amma yanzu an ƙara musu lokaci, ana nan ma wataƙila za a ƙara musu wani lokacin. Eh, za mu ga Yahudanci da sun tauko ne dan yadda za su rusa musuluncin ta ko ina. Sun san ba zai yi su ce a daina musulunci a daina kai a'a, amma ta ina za mu samu gaɓoɓin da musulman za su dinga yin musuluncin, amma musuluncin da suke yi suna yin musuluncin a banza. Kamar yanzu abin da aka shigo da mutane, Yahudanci ne ba wani abu ba. Yahudanci ne ba wani abu. Za ka ji ana cewa wai ku da kuka bin wani damuwa da annabin ya Allah ya aiko mutum ya kawo muku ake, ku kula da aiken da ya kawo muku ba wanda ya aiko ba. Yahudanci ne wannan, Yahudanci ne. Allah ne ya ce mu fi kula da wanda ya kawo aiken ba aiken ba. Don manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kuma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Yawa, to amma duk wannan ana shigowa da musulmai ne ta ina za a ruguza musuluncin. Ku ta yin musuluncin kuna yin sa, amma to da mutumin yanzu duk wanda zai buɗe baki ce manzo Allah daidai yake da kowa, me amfanin sallar da yake? Ba ta da wani amfani. Gara ma ya daina da zai gane ma ya je kafircin sa gaba ɗaya kawai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana a fan manzo Allah. Na'am.
Na ce Abu Jahal shi ne farkon wanda ya fara haɗuwa da al'umma kenan, mutane kenan bayan ya dawo daga Isra'i.
Eh, manzo Allah shi ya fara haɗuwa. Shi ya fara zuwa ya ga manzo Allah a zaune bayan manzo Allah ya dawo daga Isra'i yana zaune a gaban Ka'aba. Abu Jahil ne ya fara zuwa. Ƙwarai kuwa. Haka malaman sai za mu ji a gaba ma zai faɗa mana a cikin insha Allah. Allah ya riko da hannayen mu. Far manzo Allah. Fatiha, salatul Fati. Garin maghdubi alaihim waladdallin.